أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab a unguwar Rijiyar Zaki, Kano, a tarayyar Najeriya. Idan ba a manta ba, wannan shine darasinmu na tara wanda za mu gabatar yanzu a cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, 6 ga watan Safar, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan tara, miladiya ta 2022. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu, ka ba mu ikon amfani da abin da za mu karanta, ma'ana mu aiki da shi, mu ɗabbaƙa shi a rayuwarmu ta yau da kullum. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata muna nan magana akan kurakurai da suke musamman wajen alola, kurakuran da ake gabatarwa yayin alola, da kuskuren fahimtar wasu mutane a wannan ɓangare ɗin. Mun tsaya a kuskure na takwas satin da ya gabata, shine al-isra'u fil ma, ma'ana barna a cikin ruwa ko? To a yau za mu tashi kuskure na tara a wannan ɓangare, kuskuren da wasu mutane suke yayin alwalarsu, yayin gabatar da alwalarsu. Karahiyatul kalami fi asna'il wudu. Wal ba'du yazunnu anna al kalama fi asna'il wudu'i makruhun, wa minan nasi man yazhabu ila tahrimihi, wal kalamu fi asna'il wudu'i mubahun, wa lam yarid fi sunnati ma yadullu ala man'ihi ma lam yakun fihi ghibatun aw namimatun aw ma naha anhu al-islam min kalami. Wannan shine kuskure na tara, karhancin zance a lokacin da ake gabatar da alola. Wannan kuskuren fahimtar wasu mutane ne, suna ganin cewa an kana alola ya haramta ka yi magana. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Ba wanda ya hana ka ka yi magana lokacin da kake alola, matuƙar dai wannan magana da zaka furta ba saɓon Allah ba ne, ba munafunci ba ne, ba cin naman wani ba ne, ba saɓon Allah ba ne. Amma in dai zance ne mai kyau, buƙata hakan ta taso, ba a hana ka yin magana lokacin da kake alola ba. To shine yake cewa karahiyatul kalami fi asna'il wudu. Wasu suna ganin karhancin yin magana a lokacin da ake amaliyatul wudu, gabatar da wannan aikin alolar. Wasu suna ganin wannan ya zamto haramun ma, wasu mutane suna ganin kamar haramun ne. Sai ya ce wal ba'du, wani sashi daga cikin mutane, ya zunnu, wani yana zaton cewa annal kalama fi asna'il wudu'i makruh, haƙiƙa zance ko magana a lokacin da ake gabatar da alula makaruhi ne. Wani yana zaton haka daga cikin wasu mutane. Wa minan nasi, daga cikin mutane ma, man yazhabu ila taharimihi, akwai wanda yake tafiya zuwa haramcin hakan. Wani ya tafi akan cewa wannan haramun ne, shi a tunaninsa yana ganin gabatar da wannan zancen lokacin alwala, wasu sun tafi akan haramcin yin haka. Sai malam ya kawo cewa wal kalamu fi asna'il wudu'i mubah, zance ko magana a yayin da ake alwala wannan al'amari ne wanda ya halatta. Walam yarid fi sunnati ma yadullu ala man'ihi, ya ce ba abin da ya zo a cikin sunna da yake nuni ko kuma yake hani akan wannan magana lokacin alwala. Ba abin da ya zo na sunna da yake hana idan kana alwala an hana kai magana. Sai yake cewa ma lam yakun fihi ghibatu, matuƙar dai wannan maganar da zaka yi babu giba a cikinta. Menene giba? Wa zai gaya mana Abinda ake nufi da giba, gaba ya gibu, gibatu na
Yi da wani, yi da wani bayan baya.
Na ayi munafuncin wani idan baya nan ke ko cin naman wani, a ci namansa, a yi munafuncinsa, a faɗi kaza ɗinsa idan baya nan. Giba, gaba ya gibu ko wanda baya nan kenan, gaba ya gibu, ya ɓuya baya sai a maganarsa. To shine giba. Matuƙar dai wannan zancen da za ka yi a lokacin da kake alula ba giba ba ne. Au namimatun ko wani annamimanci. Menene annamimanci? Akwai bambanci tsakanin giba da annamimanci. Na?
Ka ɗau zancen wannan ka kai shi can, ka ɗauko wancan ka tada shi.
Na haɗa wani da wani ko?
Haɗa wani.
Ka je ka faɗi wannan zancen wannan a wajen wannan dan ka lalata tsakaninsu. Wannan shine annamimanci. Lalata alaƙar wani da wani ko wance da wance. To wannan shine annamima. Kamar yadda muka karanta hadisi akan haka a baya ko? Aw ma naha anhu islam, ko abin da musulunci ya hani a kansa. To in dai ba wannan ba, halal ne ka yi zance lokacin da kake gabatar da alwala. Shine aw ma naha anhu al-islamu min kalam, ko abin da musulunci ya hani a kansa na daga zance, kamar irin wancan giba din da annamimanci da sauransu. Amma duk abin da yake saɓanin wannan, lokacin alwala ya halatta idan buƙatar magana ta taso ka yi magana, in dai ba abin da yake saɓo ba ne. Fa'idatun, fa'ida wala yake cewa wa amma ma yastadillu ko ma yastadallu bihi alaman il kalami inda wudu'i, ya ce amma abin da ake kafa hujja da shi akan hanin yin magana a lokacin alwala, min hadisi Abdurrahman bin Bailamani, a cikin hadisin Abdurrahman al-Bailamani yake cewa ga hadisin, nassin hadisin ya kawo, kala ya ce ra'aitu Usmana bin Affan jalisan bil maqa'ida yatawaddu. Yace na ga Usman dan Affan yana zaune bil maqa'id, a wajen zama. Maqa'id shine jam'u maq'ad, abubuwan da ake zama a kansu, kamar inda ake alwala a yanzu a zamanance ake wajen alwala ɗin nan, sai a wajen zama ga famfuna da sauransu. To ya ce ya gan shi a wajen zama ko akan abin zama, a zaune akan wannan abun yana alwala. Fa marra bihi rajulun, sai wani mutum ya wuce ta kusa da shi, fa sallama alaihi, ya masa sallama, falam yarid alaihi, bai amsa masa wannan sallama din ba, hatta faraga min wudu'ihi, har sai da ya gama wannan alwalar tasa. Summa dakala masjida, sannan ya shiga masallaci. Dama mutumin da ya wuce ai wuce shi yana alwala, sai ya shiga masallaci. To shi ma da ya gama alwala, sai na Usman din sai ya shiga wannan masallacin. Fa waqafa ala rajul, sai ya tsaya a wajen wannan mutum. Fa sallama alaihi ko fa qala kai fa qala, sai ya ce lam yamna'uni an arudda alayka illa anni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Yace ya kai wannan mutumi, ba abin da ya hana kan amsa maka wannan sallama ta ɗazu, sai dai me, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya kuli kenan, man tawadda'a, wanda ya alwala, summa lam yatakallam, sannan bai yi magana ba a lokacin wannan alwalar tasa, hatta ya kula, har ya kai ƙarshen alwala, har sai da yi wannan addu'ar da ake ta ƙarshen alwala, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Yayi wannan addu'ar, gufira lahu ma bainal wudu'ain, za a gafarta masa abin da yake tsakanin alwala guda biyu. Sai yake cewa wannan hadisi ba haza hadisun da'if, wannan hadisi ne mai rauni. Kaga ba za a kafa hujja da cewa dan ya zo ya same shi cewa yana alwala ya ki amsa masa sallama, har sai da ya gama alwala sai ya je same shi a masallaci ya amsa masa. To hadisin yana da rauni saboda me? Fihi Muhammad bin Abdurrahman bin al-Bailamani, domin a cikin sa akwai wannan mutumin da ake kiransa da Muhammad bin Abdurrahman al-Bailamani. Mujma'un ala da'afihi, malamai sun yi tattaru sun haɗa kan rauninsa. Kala sai ya ce kala al-Bukhari wa Abu Hatim, Imam Bukhari da Abu Hatim suka ce munkarul hadis, hadisin sa munkari, fala yasihu al-ihtijaju bihi, baya inganta a kafa hujja da shi wannan hadisi. To kaga ala ayi hal, wannan hadisin da ake kafa hujja da shi akan cewa ba a so kai magana lokacin alwala, to asali hadisin ma mai rauni, hadisin ba shi da inganci.
To da haka baya ma inganta a kafa hujja da shi cewa dan kana alula ba za ka yi magana ba. Matuƙar dai sharaɗin wannan magana taka ya zamto ba saɓon Allah a ciki. Dama ita magana in dai saɓon Allah ne ko ba ma lokacin alula ba, kaga ya haramta, kamar giba ɗin da annamimanci da zagi da sauransu. Kaga ko ba lokacin da kake alula ba, wannan dama haramun ne a musulunci. An gane ko? Wannan shine kuskure na tara. Na 10, kuskure da ake gabatarwa lokacin gabatar da alula: wujudul ha'ili, samuwar wani abu da zai hana. Ha'il mani kenan, abin da zai hana shiga ko abin da zai hana taɓa fatan mutum a lokacin alula. Kamar mutum ya sa wani abu a fatar jikinsa, idan ya yi alular, wannan ruwan ba zai taɓa fatarsa ba directly. To shine alha'il, samuwar dukkan wani abu da zai hana taɓa fatarka, taɓa ruwa ga fatarka, to shine alha'il. Wannan kuskure ne shi ma. Ko dai mata kitson da za su yi kitso a kansu wanda zai hana taɓa ruwa ga wannan fatar kan nasu, ko a yayin wanka lokacin ko lokacin alula. Wa hazal khada'u, ya ce wannan kuskuren, ya qa'u fihi mu'zamun nisa'i, ya ce da yawa daga cikin mata suna afkawa cikin wannan kuskure, inda ma ya ba'ana ala ajsadihinna ma yahulu bainahu wa baina wusulil ma'i ilayhi. Yace yayin da suke sanyawa a jikinsu abin da yake shiga tsakanin fatarsu ko kuma yake shiga tsakanin isar ruwa zuwa ga fatarsu. Shi da yake cewa duk abin da suke sanyawa, ma yahulu bainahu wa baina wusulil ma'i ilayhi, abin da suke sanyawa ya shiga shamaki, ya zamto ya shiga tsakani, abin da zai hana ruwa ya ratsa wannan fatar tasu, ko menene wannan. Ka wada idla'il azfar, ya ce kaman sanya idla'il azfar, shine jan farce ko da ake sawa a farce, irin jan nan da ake sawa a yi ado da shi. Kaga aka sa shi kaman fenti, ba zai taɓa direct wannan fata asalin jikin mutum. Wa sham'i, da candle ko abin da yake kaman yadda abin da ake narka shi ake sawa a jiki, shine kamar me yanzu me suke shafa wanda ake narka shi a zuba a jiki, wanda ruwa ba zai taɓa fata ba.
Tatu.
Eh, to tafi ai abin nan fata ai asali ma yana taɓa fata ko? Idan aka yi zane a jiki, in dai zane ne kamar ƙunshi da mata suke a yanzu, ko da mai irin fulawoyin nan ne da ake yi, kaga ai an cire abin nan ɗin ko? Eh, gashi kuma ya zama fata su ce, in an zuba ruwa za ta taɓa fatar su, wannan ba zai cutar ba. Dan an ga kalar asalin kalar ko baki ko ja, in dai ga fata ana gani kuma an zuba ruwa suna ji ya taɓa fatar su, wannan ba za a hana su wannan ƙunshi ba. Amma abin da zai zamto idan an sa a fatar, in an zuba ruwa ba zai taɓa fatar ba, to wani shi ake magana a nan.
Akwai da suke sawa.
Ko da mai kauri lokacin biki ko kowane lokaci. Eh, wannan kwalliyar da ake musu ko na?
Suna sallah Suna sallah ba sai ka haɗa.
A'a, ai ba sa sallah. Ko aka ce amarya ana ɗaura aurenta, kaga wannan kuskure ne babba. Alkaba'ir ne, mata su ji tsoron Allah. Saboda kina amarya sai aka ce an ɗauki miki sallah rana ɗaya, wai saboda tai wannan kwalliya an kashe 30,000, 50,000, 100,000, ba za ta yi sallah ba. Tun daga sallah asuba da ta yi ba za ta sake sallah ba sai bayan isha. Ba ki da hujja a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan kuskure ne babba. Masu yin wannan su ji tsoron Allah. Biki ba hauka ba ne ko? Saboda za a biki, daga nan ma mutane da yawa sai ka ga irin waɗannan abubuwa a yayin buke-bukin nan da ake cire albarka gaba ɗaya na abubuwan auren, sai ga abin ya ƙi daɗi. Saboda me? Ba a nemi albarka Allah ba, a yi biyayya ga Allah ba lokacin da za a yi wannan abubuwan. To saboda haka kin zo an ce za a bikin ki, kin ce ba za ki sallah, to ina albarka kuma? An yi azahar baki ba, an yi la'asar baki kuma magariba baki ba, isha sai an zo sai ki haɗe su. Wanne yana daga cikin alkaba'ir. Malamai Imamu Shafi da sauran malamai suke cewa wanda ya bari lokacin sallah ya wuce shi yana sane ba tare da wani uzuri, kamar a ce bacci ya ɗauke shi ba, ko mantuwa, ko rashin lafiya, ko wani abu da ya hana shi na uzuri a musulunci karɓaɓɓe, to ba shi da abin da zai iya biyan wannan sallah ɗin. Ya ma bar sallar sama ya je ya ɓata kansa lokaci in yayi ma ya rama sallar ba karɓa za a yi. Wasu malamai suka ce ko da ba za a karɓa ba, dole sai ka rama, wajibi ne. Kaga hatsarin haɗa sallah ba tare da wani uzuri ba ke.
Ka haɗe salloli guda biyu ko guda uku ko guda huɗu. Akan samu masu maza su ma masu sana'a, kamar a ce mai shago ko a dai sauko, musamman a dai sauko, sai a ce to ana hau kan hanya ko ba zan sauka ba, na hau duty, saboda haka sai na gama gaba ɗaya, in zan sauka sai in haɗa salloli na. Kaga wannan nemo kuɗin naka ba zai albarka, tunda ba biyayya ga Allah madaukakin sarki, kuma rayuwarka za ta iya karewa a kowane lokaci. Idan ka mutu, me za ka ce wa Allah a wannan yanayi? To don haka a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, ku kiyaye dokokin Allah. Duk abin da za ka neman kuɗi ne, in biki ne, a sa Allah a ciki, a nemi albarka Allah. Wannan sallah ɗin albarka ce. Duk abin da za a yi na wannan biki da ana sallah ana sallah, sai ya zamto akwai amaryar da aka ce a ta yi irin wannan kwalliya ɗin da suke ta lokacin biki, aka ce to ki bari mana, ai ga kwalliya an miki, za a kawo ta nema. Ana ga lokacin da za a kawo ta, irin da magariba ake kawo amarya ko, ta ce to ita fa a bata sai ta yi sallah fa za a bata. Mata suka yi ta ganin bikin ta, me yasa za ta yi sallah? Bari mana in ta je ta yi. Ta ce a ai ta abu ne sai ta yi sallah. To ina tunanin ma a daidai kawo watan ma Allah ya karɓi ranta ma, aka yi hatsari da wannan amarya gaba ɗaya da masu kawo ta da abin nan. Ita ce dole sai ta yi sallah, a hanya kuma suka yi hatsari suka mutu. Da ba ta sallah ba kuma za ta ce wa Allah? Kaga ba ka da hujja, ba ka da uzuri, tunda lokacin ya zo ya riske ka kaki. Abin da ya zamto mutum ya mutu a kansa, yasa ake addu'a ga Allah koyaushe ka yi kyakkyawan ƙarshe. Ba wai farkon bai zamto ƙarshen ka yayi kyau. A ce ka mutu ba kai wata sallah ba, kana cikin hatsari. Azahar ta zo misali, ka ƙi yin ta har la'asar ya zo, ko kuma lokacin da aka ce kamar ƙarfe 3 ko 3:30, sai Allah ya ɗauki ajalin ka kafin la'asar ya isa. To kaga ba kai azahar ba, me za ka ce wa Allah an ka mutu a wannan lokaci, kuma ka riski lokacin da ranka da lafiyar ka kafin a ɗauki ranka? Wanda ya kamata a dinga dubawa. Aka ce dukkan abin da zai shiga ga wajen idla'il azfar, kamar sanya wannan jamfarta ko washa, da kuma duk abin da za a narka shi a zuba a ciki, mai kama da kendir wanda ake narka shi a zuba a jiki, ya hana ruwa taɓa fatan mata. Wa ma yaqumu maqamahu, da duk abin da zai ɗauki matsayinsa, ba wannan ma ba a faɗa ba, duk abin da zai sa idan an zuba ruwa ya ƙi taɓa fatan mutum a yayin alula ko wanka, wannan haramun ne. Idan ya an yi alulan ma ba ta karɓu ba. Fa inna zalika yubtilul wudu'a, domin haka yana lalata alula. Illa ma kana li daruratin, mala sai ce sai idan abin da ya zamto saboda larura ne aka naɗa shi a gaban mutum ko a hannunsa ko a kafarsa, kamar me? Kal jaba'iri, kamar bandeji da ake sawa a jikin mara lafiya, ko jabira shine mufrad ɗin jaba'ir, bandage da za a sa a jikin mutum a naɗe hannunsa ko saboda karaya ko wani abu. Inda kasirin, yayin karyewa, wa jurhin, da rauni, wa jurhil a'za, da raunin gabbai, wa gairiha, da wasu su dai, minal mawani, daga abubuwan da suke hana isar wannan ruwa zuwa ga gaba. Kaga wannan larura ce, a darura tubihul ma'zura. Mutum ya karya a kafarsa, ba zai iya amfani da ruwa ba, zai iya taɓa ruwa ba, to zai iya alwala wannan wajen kuma sai ya ƙyale shi, ko kuma ya taimaka. Maimakon ya zuba ruwa, in zai warke a wata ɗaya, in yana zuba ruwa zai kai wajen wata 5 ko shekara. Kaga sai aka ce kai ya zuba ruwa, an ba shi dama ya taimama ko kuma ya shafa wajen. In ya zo na alwala ko wanka sai ya shafa wajen. A gane? To shi ne ya kawo jaba'ir ɗin, wannan bandage lokacin karyewa ko wani rauni da yake a cikin gaba ta mutum, da wasu waɗannan da abubuwan da suke hanawa. Wa amma launu wahada, ya ce amma launi shi kaɗai a jikin fata, launi ne kawai kalarsa, kal khidaf, alhinna kenan, kamar lalle shine alhinna, alkhidaf. To ya ce kamar lalle wannan, dan mata sun yi lalle a hannunsu ko a kafarsu, idan aka cire wannan lallen aka wanke, ai za ga ja a hannunsu ko a kafarsu. To wannan baya cutar da alula in dai aka zuba ruwa ya taɓa wannan fatar kan a lokacin, ma'ana kalar wannan lalle ɗin, kaga shikenan alula ta yi, in dai kala ce kawai ita kaɗai. Wa ma yaqum maqamahu, da duk abin da yake ɗaukan matsayin wannan lalle ɗin, fa innahu li izzi, ma'ana la yu'assiru fi sihhatil wudu, domin baya tasiri a wajen ingancin alwala dan kala kawai.
Kala ce kawai a jikin fata, wannan baya tasiri wajen lalata alola ko a ce alola bata inganta. Da dai a ce bayan launin wannan abun kuma bayan yana hana ruwan ya isa zuwa ga fata, to wannan shine sai a ce yayi tasiri wajen lalata alolar, alolar bata yi ba. A gane ko? Qala an-Nawawi fi Rawdati Talibin, Imam an-Nawawi ya faɗa cikin littafin Rawdati Talibin, yake cewa walau tashaqqaqat rijluhu faja'ala fi shuquqiha sham'an aw hinna wajaba izalatu ainihi, fa in baqiya lawnul hinna lam yadurra, wa in kana 'ala al-udwi duhun ma'i'un fajara al-ma'u 'ala al-udwi wa lam yathbut saha wudu'uhu walau kana tahta awfarihi wasifun yamna'u wusulul ma'i lam yasiha wudu'uhu 'ala al-asahi. Wannan shine magana Imamun Nawawi a cikin Rawdatul Talibin, yake cewa walau shaqqa, mana tashaqqaqat rijlu, da a ce kafan mutum za ta tsatsage, faja'ala fi shuquqiha sham'an aw hinna, to sai ya sanya kamar wani narkakken abu a cikin wannan inda ya tsatsage na kafar tasa, ko kuma lalle, kamar a ce mai ciwon hannu aka ce yayi mai lalle a hannunsa, ko mai ciwon dan yatsan kafa ya sanya lalle ko makamancin wannan. Imamun Nawawi ya ce idan ya sa, wajaba izalatu aini, ya wajaba ya kawar da abin da yake asalin wannan lalle din, ain din, kamar lallen da aka kwaba aka sa a kafa ko a hannu, to a kawar da shi. Amma fa in baqiya launul hinna lam yadur, idan ya ragu yayi saura wannan launin lallen, to ba zai cutar ba. Kalar wannan lallen ta yi saura bayan an cire asalin lallen ko kalar wannan abin da aka sa, to wannan launin ba zai cutar ba. Wa in kana alal udwi duhunun ma'i'un, ya ce idan ya kasance a wata gaba ta mutum akwai mai wanda yake narkakke, fajaral ma'u alal udwi, kuma ruwa ya gudana akan wannan gaba din, duk da an shafa man a wannan kafa din, to amma da aka zuba ruwa kuma ya kwarara akan wannan gaba din, walam yathbut, ruwan bai tabbata, ya ce saha wudu'uhu, alolarsa ta inganta. Walau kana tata azfarihi wasu, ya zo wata magana ta daban kuma ya ce walau kana tata azfari wasu, da kuma a ce a ƙarƙashin ‘yan yatsunsa, wannan da yake farcensa, ko a ƙarƙashin farcensa akwai datti, yamna usul ma'i, yana hana isar ruwa zuwa ga wannan faratan nasa, saboda dattin da ya tara a farcensa, ruwa ma ba ya iya isa zuwa ga wannan farcen nasa, lam yasiha wudu alal asahi, alolarsa bata inganta ba a bisa zance mafi inganci. Wannan shine magana Imamun Nawawi da ya faɗa. To kaga musulunci ko shi yana magana akan cewa mu zamto masu tsafta kenan ko? Kada ya zamto kana tara farata, ko ya zamto ka ce wai barin ba guda ɗaya dan susa ko? Waye ta gaba shi? Ko ka ce a dan faɗa ko za ka yi wa ɗan uwanka rauni kamar damusa, kamar abu nan ko waye ce ka bar shi? Ba a so a bar farce zaƙo zaƙo ba kyan gani kamar ba musulmi ba. Yana da kyau a dinga yankewa. Yana daga cikin alfitar ko alfitar kamsu da magana ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, al-khitan wal mai wal isida wa qasu sharib wal mai wa natbil ifti ko waɗannan su da suna daga cikin abin da aka faɗa da abin da yake fitara ta musulunci. Bayan khitan da aka yi magana sai aka ce wa qasu sharib, datse gashin baki, wa taqlibul azfar shi ma yana ciki, yanke farce, sannan wa natbil ifti. An gane ko? Da? An gane? To wannan shine cewa ya zamto mutum yana kula da farcensa shi ma koyaushe ana yawan yanke shi ko duk sati ko sati biyu. Mafi nisa shine kakka wuce kwana 40 baka wani abubuwa ba, da yanke farce da aski da waye da sauransu. Shine wa deadline da aka baka, kakka wuce kwana 40 baka wani abubuwa. To shi yasa aka ce da a ce a ƙarƙashin faratansa akwai wani datti da zai hana isar ruwa zuwa ga wannan faratan nasa, to alolarsa bata inganta ba a bisa zance mafi inganci. Kaga farce ma da ka bari amma ruwa ya ƙi isa saboda dattin da ka tara. Wannan shine kuskure na 10 a lokacin alola. Kuskure na 11. Na.
Zobe.
Na.
Zobe?
Mai tsawo haka.
Eh, sai a dan musamman zobe shi ma idan yana hana isar ruwa zuwa ga wannan gaba Ya matse, sai a cire shi ko kuma a mummurza a dan matso da shi a wawwanke wajen inda zoben yake.
Ya matse sosai.
Ba a ce za a bar shi. Akwai wanda za ga ya matse hannun zoben. In aka zuba ruwa sai dai ya zuba a iya saman zoben. Kaga can ƙasan inda zoben yake ruwan bai taɓa ba. Kaga nan ma dole sai ko dai ka cire shi ko ka matsar da shi ka wanke wajen sannan ka mai da zoben. Shi ma wannan yana ciki. Kada ka ce ka za saboda zobe da ka sa shi ma za ka bar shi kuma ruwa baya isa zuwa ga wannan inda ka sa zoben. Shi ma wannan kuskure ne, yana da kyau a gyara. Domin mai wailul lil aqab minan nar, mun karanta hadisin a baya, azaba ta tabbata ga digadigan da ba wanke ba a lokacin alwala. Aka ce aqaf shine lum'a, duk inda yake ma ka bari baka wanke ba a lokacin alwala ko wanka da wuta za a wanke maka shi a ranar kiyama, za a wawwanke wannan wajen. Don haka mu dinga kyautata alwalanmu da wankan mu. Na 11, itiqadu mashru'iyyat tarki tanshif, ma'ana kudirce shar'ancin barin tanshifi. Aka ce tanshif shine tsane jiki bayan alwala, kamar ka samu hankiki ko wani kyalle ka tsatsane jikinka in kai alwala ko kai wanka, ka sa tawul ko ka tsatsane jikinka. To wasu suna kudurta cewa wai a bar wannan baya daga cikin shari'a, wannan ya saba shari'a. Kaga wannan kuskuren fahimta. Dan kai alwala ka sa gefen rigar ka, ka daga nan ka goge fuskar ka, wannan ba laifi ba ne. Ko ka ɗauko hankita a aljihunka ka goge fuskar ka da hannunka da sauransu, wannan ba laifi ba ne. To amma kuskuren fahimtar wasu suna kudurta cewa an shar'anta a yin wannan tanshif din, kamar yadda za mu ji. Wa ba'dul musallin, wani sashi daga cikin masu sallah, ya turkuna tanshifa, suna barin wannan tsane jikinsu a lokacin bayan alwala. Wa ya taqiduna fi zalika sunniyat, ma'ana sunniyatu tark, suna kudurcewa a cikin hakan sunnar bari din, wai barin ma ai sunna ne. Saboda mai hadisin da za aka kawo ko na Maimuna da sauransu za mu karanta, suna ganin cewa da aka kawo manzo Allah sallallahu a lokacin sai ya ƙi karɓa, sai ya dinga sharce ruwan da hannunsa. Wannan kuma hadisin yana nuna cewa ba wai haramci ba ne, yana nuna halaccin duk guda biyu, wata ranka da hannu, wata ranka da wannan abu. Dan ya ƙi karɓa a nan, karɓa a nan ba yana nuna haramcin yin amfani da hankicin ko wani kyalle ba. To suna kudurta cewa sunna ne a bar wannan sharce ko tsane jikin da hankici ko wani tsalle. Wa minhum, daga cikin su, man yaj'alu tarka fi sayfi, daga cikin su akwai wanda suke sanya barin za a bar shi ne a lokacin zafi. Lokacin zafi ne to ba za a sa a kyalle a goge fuska ba sauransu ba, an gane. Duna shita, banda lokacin sanyi. Lokacin sanyi ne kuma sai a sassa a tsatsane ko, saboda ai kana buƙatar ɗumi a wannan lokaci, duk sai ka sa ruwan ka tsatsane ka tsatsane. Amma an zafi ne kuma ai sanyi kake buƙata, sai to ai lokacin zafi ne muna buƙatar jiki ya zamto a ciki, sai a bashi. Idan kuma lokacin a sanyi ne da kuma sai su yi abin da ko sai su bashi, a sai a tsane kai. Wasawabu, abin da yake daidai, annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam warada anhu tanshif, wannan tsanewar ya tabbata daga gare shi. Saboda mai hadisin fa an Salman al-Farisi, akwai hadisi daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda yayi alwala, fa qalaba jubbata sufi, sai ya juya abinda yake alkyabba wacce take irin yamto kwatin ɗin nan ko kwatin shine suf wacce aka yi ta da gashi ko na dabbobi, wacce take mai laushi, kwatin irin jubba ɗin nan, alkyabba da ake sawa. To sai ya juya bayan ta, da ya juya kanat alaiku shine fa qabala fa jubbata sufi kanat alai, wacce take a tare da shi ya sa ta. Fa masaha biha wajhahu, sai ya shafa fuskar, ya shafe fuskarsa da ita. Kaga sai ya juya kaman bayan rigar nan ko sai ka juya sai ka goggoge fuskar ka. To kamar haka kenan, alkyabba da take bayan an sa dressing, an sa kaya da ake dora kuma wannan riga din, jubba kenan ko al'iba. Wannan shine sai ya juyar da bayanta, sai ya goge fuskarsa.
Kaga wanda ya tabbata hadisi ne hasan, kamar yadda Ibn Majah ya fitar da shi, kuma ya tabbata manzo Allah ya yi wannan. Kaga ba za a hana ba, ko dai da riga ko da wani kyalle ko hankici dan ka goge fuska, wannan ba laifi ba ne, saboda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma qaul Ibn Abbas radiyallahu anhuma, amma fadan Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su, an kalatihi Maimunata radiyallahu anha, da ya faɗa akan kalarsa Maimuna radiyallahu anha, Maimuna matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene kala? Wace ce kala?
Ƙanwar mahaifiya.
Na.
Ko yaya.
Na, ƙanwar mahaifiya ko yayan mahaifiya ko ita ce khala a Larabci. Namiji sai a ce masa khalu. Akwai kuma ammatu a Larabci, al'ammatu.
Yayan mahaifiya.
Yayan mahaifi ko kanwar mahaifi. Namiji sai a ce ammu ko kuma ammu, ammu abi, ammu yi Abi Talib ko da ake ta magana ammu ammu. To kaga wannan shi Ibn Abbas da ya magana akan kalarsa Maimuna, ya uwa mahaifiyarsa Maimuna, a cikin hadisin da take cewa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thawbin, na zo wa Annabi sallallahu da wani kaya ko wani kyalle, a hina ga tasala min aljanabati, lokacin da yayi wankan janaba, bayan ya gama sai na kawo masa wannan kaman kyallen. Faraddahu, sai ya mai da shi ya ki karɓa. Waja ala yanfudul ma, sai ya dinga sarce wannan ruwan da hannunsa, maimakon ya karɓi wannan kyalle ya gogoge jikinsa, sai ya ki karɓa. To wannan hadisin yake cewa fala yafidu illa jawaz zalika wa ibahatuhu, wannan baya fa'idantar da komai sai halaccin hakan da kuma ya hakan ya dace kai din, ko dai kai da hannu ko kai da wancan din. To wannan hadisin abin da yake fa'idantarwa kenan, ba yana nuna haramcin yin hakan. Tun daga hadisi can mun karanta ɗazu, manzo Allah ya yi haka nan kuma sai ya ƙi karɓa. Kaga sai aka baka halacci ko kai wannan ko kai wancan. Wa anna tanshifa wa tarka amrani mustawiyan, ya ce wannan sharcewa ko tsane jikin da kyalle ko wani abu da zaka sa ka tsane jikinka da shi, da kuma barin amfani da shi din, al'amura ne guda biyu da suke daidaito a wajen halacci. Wala abdaliyata bi ahadihima ala al-akhar, babu fifiko da ma'ana babu fifiko akan ɗaya daga cikin su. Ba za a ce wannan ya fi wannan ba, wannan ya fi wannan ba. Duk al'amari ne wanda yake sawa, duk ɗaya ne, duk wanda kai duk ɗaya ne. Ko dai ka samu kyalle in ka fito daga wanka ka goggoge jikinka, ko kuma ka ƙi gogewa. In ka goge fa ni'ima, in ba goge ba shi ma ba laifi. Wannan shine magana da ake magana a nan cewa a wasu suna ganin za a ba wannan tarkun shi ɗin. Kaga wannan ba haka yake ba al'amari. Sannan sai yake cewa qala al-hanafiyyun wa Thawri wa Malik wa Ahmad. Hanafiyuna, an gane su ko, suka ce da Imamu Sauri da Malik da Imamu Ahmad suka ce la ba'sa bi tamassuhi min ma'ana bi mindili wa nahwihi ba'da taharati. Suka ce babu laifi dan an goggoge jiki da hankici da makamancinsa bayan yin tsarki. Mene a bahara an alula ko wanka ko biya na ɗauka a ɗahara da ana ɗauka, yana ɗauka ma'ana a ɗahara alula, a ɗahara wanka, a ɗahara tsarki, wanda za ka shiga kai tsarkin fitsari da makamancin wanda shi ma ana ce masa a ɗaharatu. A ɗaharatu hadas wa ɗaharatu kabas, ko tsarkin hadasi da kuma tsarkin kabas. Sannan kuma akwai ɗahara ma wacce take ta zuciya. Wa libasu taqwa zalika kai, tufafi na tsoron Allah shi ya fi alkhairi, ba tufafin da zaka sa a ganka tsaf ba, zuciya kuma ba kyau. Ta fi mai zuciya baki take, ta fi mai bakin gawayi duk wannan zuciya ta saboda muni da sharri. To wannan ba shine abin da ake duba ba. Inna Allah la yanzuru ila suwa ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba zuwa ajsamikum wala suwarikum, jikinku ko sururinku, yana duba zuwa zuciyoyinku da ayyukanku. Shine abin da Allah yake duba. To a nan ma aka ce Imamu mutane a Hanafiyuna da Imamu Sauri da Malik da Imam Ahmad suka ce babu laifi da an goggoge jiki da hankici da makamancinsa bayan yin alwala ko wanka ko makamancin wannan. Bal addahu fi darar, ma'ana fi darar muktar min al'adab.
Har ma suka lissafa shi a cikin littafin Darul Muktar akan cewa yana daga cikin ladaban wannan alula ko wanka ɗin. Idan an yi a ma'ana a goggoge jiki da hankici ko makamancinsa. An gane? A ko sauran ku? Na? To, lokacin ya toke. Na 12, kuskure na 12, tarku ahadi arkanil wudu, barin ɗaya daga cikin rukunan alula. Barin ɗaya daga cikin rukunan alula. Idan ka zo yin alula ka fi kuskure ka bar ɗaya daga cikin rukunan alula. Wa arkanuhu, rukunanta ita alula, na farko an-niyyatu, akwai niyya. Wa mahallu hal qalbu, mahallinta shine zuciya, ba sai ka zo ka furta. Idan ka kudirce a zuciyarka shikenan, ba a buƙatar ka ce nawaitu wudu kaza ko nawaitu kaza, nawaitu kaza, nawaitu salati kaza, duk babu wannan. Niyya mahallinta a zuciya yake. Allah yana ganin zukatanku, ya san kuma abin da kuka kudirce. Na farko kenan, dole talaffuzi, ba tare da furtawa ba. Daga cikin rukunan wannan alwala na farko shine niyya, mahallinta wannan zuciya ɗin, ba tare da an furta ba. Wa ghaslul wajhi, da wanke fuska, wal yadaini, da hannaye guda biyun nan. Daga ina kenan? Daga nan hannunka zuwa gwiwar hannunka, ba daga abin da yake wuyan hannunka zuwa tafin hannunka baya ba. Kaga wannan ai sunna ce. To na farilla ɗin ake magana, wanke hannaye guda biyun nan. Wa masuwar ra'asi, da shafar kai. Wa ghaslul rijlaini, da wanke kafafuwa ɗin nan guda biyu. Wa tartibu bainahum ala ma zakarna, da jeranta abin da yake tsakaninsu kamar yadda muka ambata. A cikin fiqhu, kamar yadda muka karanta, idan mutum ya zo ya manta farilla a lokacin alolarsa, kamar ya manta bai wanke hannunsa, sai ya tsallake, sai ya tafi me shafar kai da kunne, ya wanke, yana cikin wanke kafa sai ya tuna, ya kamata yi? Tunda farilla ne manta a wajen alolarsa. Na?
Tartibin ma farilla ne.
Na tartibin farilla ne ko? Shine magana da yake ana. Wa tartibu bainahuma, da jiran tsakaninsu. Idan ka manta ba ka wanke farilla ba ta alola, kamar hannu da na ba da misali, hannaye guda biyu ba ka wanke ba, ka tafi shafar kai da kunne, ka je wanke kafa, sai ka tuna ai kun wanke hannuna ba, sai ka koma ka wanke hannun naka na daman da na hagu, sannan ka sake maimaito abin da yake bayan wannan hannun. Bayan wanke hannu sai mai shafar kai da dawo da shi, da kuma shafar kunne, sai wanke kafa. Ita farilla aka manta ta, ba ita kaɗai ake aikatawa, sai a koma a aikata ta da abin da yake bayan ta. In suna nefa shi kuma sai a wanke iya wannan suna da. Kamar misali da a ce me kamar kurkurar baki ne ya manta ko wani abu na sunna ne, kamar me kenan? Ai shafa kai na wani sau da yana cikin wannan. Dawo da shi? Eh, na kurkura baki ko? Kurkura baki ko shaƙa. To in ka manta wannan, kaga misali a ce mutum ya manta bai kurkure bakinsa ya shaƙa ruwa ba, sai da ya je kafa ma sai ya tuna ya wanke kafarsa ma ya gama, sai ya koma ya kurkura bakin nasa ya shaƙa ruwa, shi kenan alwalarsa ta yi, ba za a ce sai ya sake maimaituwa ba tun da wannan sunna ne. To shine maganar da malai yake cewa anan, wa tartibu baina ma zakarna, da jeranta abin da muka ambata ɗin nan na farillai, a jeranta su daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Ba a cewa bari to alwala ta ni yau zan faro ta daga kafa ne sai in yi sama ko, to ka ba zai yi wannan ba. Dole sai ka jeranto, bayan ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka yi shaƙa kai wannan, ka shafa kai da sauransu zuwa ƙarshe. Wa mimma yu'assifu anna ba'da nisa yamtana ana an gasli ba'd al-fara'id al-mazkura. Yace abin da yake abin bakin ciki, hakika wani sashi daga cikin mata suna kin wanke wani sashi daga cikin farillai al-mazkura wanda aka ambata. Sai ga mata sun ki wankewa kalwaji, kaman fuska, ko lima yasna'anahu min zinati, saboda abin da suka yi na ado, da a ce to ai ba zan wanke fuska ta ba, na yi kwalliyar nan, wanke ta nawa na kashe, ba zan wanke. To sai ya ce abin bakin ciki, kamar yadda wasu sashe daga cikin mata a bisa rashin ilimi da son zuciya na wasu Idan aka zo saboda kwalliya da suka kashe kuɗi suka yi kwalliya, sai su ki wanke wani sashi daga cikin farillai da aka ambata ɗin nan, wanda kuma suna cikin rukunin alwala, kamar wanke fuska, wai nazaran mimma yasna'ana min zinati, saboda duban da suke akan abin da suke na kwalliya, war ra'asi, da kuma shi ma kansu, su ce ai ba za mu warware wannan abin da muka yi na menene wannan abin nan, me yake da suna? Eh, sun sa ba ma ƙarin gashi ba, an ɗan ɗaura ɗan kwali, ɗaurin da aka yi, ɗan kwalin da aka yi, ko abin da ake cewa ko suke sa ko, eh, wanda ake sawa ko na lokacin ɗaurin aure ko biki, sai a ce ai ba za mu cire shi. Li'annaha takunu fi halin kai aw tastarihatan, yake cewa saboda ta kasance a wannan halin idan ya zamto aw tastarihatan, ta kwance wannan abin da yake kan nata ko ɗaurin da ta yi ko wannan gashin nata, dafa'at fiha agala ma inda hamin mali, saboda ta sanya abin da yake mafi tsada a gare ta na dukiya da ta bayar aka yi mata wannan ɗaurin kan ko aka yi mata wannan kitsa. Wala adri kaifa yajuzu lahunna wudu'un ba'da tarki fara'idi. Yace to ban sani ba ta yaya yake halatta a gare su alula da za su yi bayan barin farillan wannan alula. To ban sani ba ta ina suka samu wannan, in ji malam, ta yadda zai halatta a gare su su yi alula ta hanyar barin abin da yake farillan wannan alula ɗin, wa arkanihi, da kuma rukunan wannan alula. Wani ta alama tilkal mar'atu annahu la wudu'a laha. Malaki ta saboda haka wannan matar ba ta sani fa babu alula a tare da ita idan ta irin wannan, li'annaha lam yustawfi arkani, domin bata cika rukunan wannan alula din ba. Liqaulihi azza wa jalla, saboda faɗinsa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza kuntum ila salati, idan kuka tashi zuwa sallah, za ku gabatar da sallah, to ayi alula. Daga cikin farillan alula, faghsilu wujuhakum, wanke fuskokin, wa aydiyakum, da hannayenku, ila almarafiq, zuwa gwiwoyin wannan hannun naku. Sannan wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan, wa arjulakum, wa ai mace ta ce wa aghsilu arjulakum, ba shafa kafa ake. Wannan wawan din ba ta akafi bace, kamar yadda Rafiza suke cewa wa arjulakum, ai ku shafi wa arjulakum, ku shafi kafafun ku. Suka zo wanke kafa sai su shafi kafa. Su Rafida yan shi'a ko ba sa wanke kafa, sai dai su shafa. Duba da wannan aya, a jahilcin su da rashin bibiyar su ga asalin larabci da kuma ka'idar larabci din ma da kuma abin da yake sunna da ya zo a cikin sunna da hadisi, ba su bibiyi wannan ba, sai jahilcin ya tabbata da rashin karatunsu, sai ya tabbatar da cewa ba su da ilimi akan wannan. Dan an ce wa arjulakum a nan, da ƙafafuwan ku wanke su, ilal ka'abaini, zuwa idan sawu. Wannan sai aka faɗi a farillan alwala kenan ko. Don haka su ma ƴan uwansu masu aiki da Qur'ani zalla, su ma kaga wannan, to ina suka samu kuma kuskuren baki da shaƙa ruwa da menene ko a cikin alwala? Su kuma suna alwala ba ko ba sa yi ba, ko ya farallan suke? To ina suka samu wannan? Sun ce kuma Qur'ani Kala Kato ba za su yi aiki da shi, su Qur'ani zalla kawai. Kaga bata ne. Dole ka haɗa Qur'ani da sunna, ba a raba hadisi da Qur'ani indai kana son shiriya da tsira. Kuma dukkan wannan abubuwan guda biyu, Qur'ani da hadisin, wahayi, ba son zuciya ba ne, wahayi ne na Allah maɗaukin sarki, sai dai idan ka jahilci haka. To kaga idan ka ce Qur'ani zalla za ka bi, akwai ayoyin da suke sai hadisan da suke zuwa suna fassarawa, kamar Allah ka ganin farin dai kadai aka faɗa. Sai ka koma hadisin kamar Usman bin Affan, sai ya ce da abi wa ru'in, na zo masa da ruwan alwala, sai alwala ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Ya ce na ga manzon Allah sanda ya yi irin wannan alwalar tawa. Wanda ya irin wannan alwala tawa, to za a gafarta masa abin da ya gabata in ya raka biyu, abin da ya gabatar na zunubi. To kaga nan ma faɗin da aka faɗa. Wala salata laha li qawlihi, irin wannan matar babu sallah a tare da ita, saboda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam: ya qabalu Allahu salata ahlikum idza ahdasa hatta yatawadda. Babu sallah ga ɗaya daga cikin ku idan ya hadasi har sai yayi alwala. To ta yaya ake alwala? Sai ka koma ka koyi yadda manzo Allah ya koyar da kai alwala tun daga farkon ta har ƙarshen ta, kamar yadda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli.
Ku yi sallah kamar yadda ku gani ina yin sallah. Su sahabbai kenan, sun gan shi a aikace ya masu sallah akan mimbari. Kai kuma da ban gan shi ba, sai koma cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an koya maka yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wannan sallar tasa da alwalar tasa daga farko har ƙarshe, min takbir ila taslim kana tara, daga kabbara zuwa sallama, kamar kana ganin wannan sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine, ina ga lokaci ya ko ya cika, to za mu tsaya a kuskure na 12 insha Allah, wanda kuma shine dai na ƙarshe ma dai, wanda daga shi kuma za a shiga kurakuran da suke akwai a saɓanin malamai a ciki ko a ƙarasa ba shi da yawa, ya ƙwaya ɗaya ne. Kuskure na 13 na ƙarshe a wannan ɓangare, istibabu qira'atu suratul qadr salasan ba'da al-wudu. Na ka samu wannan. Wai karanta mustahabbancin karanta suratul qadr, ina anzalna fi Lailatul Qadr, su uku bayan alwala, ka karanta ta kafa uku. Kaga wannan kuskuren fahimta wasu mutane ko. Zakara ba'dul fuqaha, wasu daga cikin malaman fiqh sun ambaci cewa annahu yandahu qira'atu suratul qadr salasan, cewa yana zamtowa a mustahabbi, yana zamtowa ya halatta a karanta suratul qadri su uku ko kafa uku ba'da wudu'i, bayan alula, lima ruwa an Anas radiyallahu an, saboda abin da aka rawaito daga sayyidina Anas radiyallahu an, ya ce fi ma yarfa'uhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da yake rafa'in sa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce man qara'a fi asri wudu'ihi inna anzalnahu fi lailatul qadri, wanda ya karanta a bayan alwalarsa ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri wahidatan, kafa ɗaya, su ɗaya, kana mina siddiqina, zai kasance daga cikin siddiqai. Wa man qara'aha marrataini, wanda ya karanta ta sau biyu bayan alwalarsa, kutiba fi diwani shuhada, za a rubuta shi a cikin diwani ko kundi na cikin wanda suke shahidai. Wa man qara'aha salasan, wanda ya karanta ta sau uku, ya hasharuhu Allahu mahsharal anbiya, Allah zai tashe shi a cikin taron annabawa. A gane ko? Wannan hadisi ne wanda yake kamar yadda aka kawo a cikin maqasid da sauransu, wa kashful khilaf wa asrarul marfu'a. Kaga baya daga cikin abin da ake aiki da shi ko. A Sakawi yake cewa hadisu qira'atu inna anzalnahu aqibal wudu la asala lahu. Imam Sakhawi yake cewa hadisin nan da aka kawo na karanta inna anzalnahu bayan alola ba shi da asali. Hadisi ne wanda yake mai rauni, wanda ba shi da asali kwata-kwata a cikin sunna. Abin da ya tabbata a cikin sunna, an ka gama alola, shine kace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Wannan shine abin da ya zo a cikin sunna, amma ba wasu addu'o'i ko surori da ake karanta ba, wannan babu abin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice, za mu takaita a nan duba da lokaci. Allah ka amfanar da mu abin da muka karanta, ka ba mu aiki, ma'ana ikon aiki da shi. Abin da yake na kuskure, Allah ka yafe mana baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ka kawo mana ɗauki. Abin da yake faruwa a ƙasashen musulmai baki ɗaya da ƙasarmu na kashe-kashe da satan mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kare mu, Allah ka kai mana maganin waɗannan mutane masu wannan ta'addanci ga al'ummar musulmai. Sannan tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da tsadar abubuwa da muke ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka mana agaji, Allah ka taimake mu. Waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa a ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.